Ƙarshen tuka take tik. Ga wata sabuwar mallaka mai sunan Dan Uban Mai Gida. Mijinki a tafin hannunki kenan. Dan uban mai gida sai yayi kyauta. Ko shi awa yan kankaman na kamora ne mai hannun yan dambe, bai iya bayarwa, bai ci bai bayarwa a ci. Ƙarar shi ta ƙare in ke amfani da Dan Uban Mai Gida. Mallaka ce mai zaman kanta, bari ku ga yadda take. Mallaka ce, kun ga kayayyakin da a ciki. Mallaka ce, abu guda huɗu ne a ciki. Ga sunan da na sha da na matsi da sabulu da komai. Dan uban mai gida kenan. Saboda haɗi ne ta musamman, mallaka kenan ne ta ƙwarai kala kala. Ɗakin magani kenan. Ai dan uban mai gida to an wuce wurin, saboda haɗi ce in dai kika yi amfani da ita to an wuce wurin. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Ku garzayo fannin na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na ƙara daɗi, na ƙara test da sauransu. Kamfanin Babangida Esnera, likitan mata. Ai set ɗin Dan Uban Mai Gida, masu sari ku garzayo kuma ku sassara, don saboda haɗi ne na musamman. Saboda mai gida a rana in kika tambaye shi ko mota ce, in dai yana da halin ta ba bai baki wato ba a ci kuɗin ki ba. Ai haɗi ce na musamman Dan Uban Mai Gida. Kai nake jira kenan, ke kin gama tsimuwa. Saboda haka masu sayan ɗaɗɗaya ko masu sari, kar ku bari a baku labari. Ga ɗan kulafuti can, ga humrar jiki magayi nan. Ga ɗan sabulu, ga milan. Eh, ƙwarai ku haɗin milan nas ba. Aisha yanzu magani yanzu kenan. Ga maganin sanyi masu matsalar infection waye da sauransu. Ga kalolin gumbuna nan. Gumba kala kala iri daban daban. Ɗan ƙwanƙwalatin bala'i, ɗan ƙwanƙwalatin masifa ba.